Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Zainab Abdullahi Saulawa, ɗauke da labarin Safalma. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi baƙuncin takwaransa na Ghana, Nana Akufo Addo. Shugabannin biyu dai sun gudanar da ganawar tasu ne a sirrance na tsawon kimanin sa'a guda. Sai dai kuma zuwa haɗa wannan labarin ba a bayyana batutuwan da suka tattauna ba. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS dai sun yi ƙaƙƙauran suka da yin Allah wadai ga juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen Gini da Mali da Burkina Faso, wanda suka bayyana a matsayin abin da ya ci karo da zaman lafiya da ci gaba. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da hukumar fansho da sauran hukumomi sun ƙi amincewa da buƙatar babban sifetan 'yan sanda na cire jami'an 'yan sanda daga tsarin fansho na bai ɗaya. Wannan nuna rashin amincewa ya zo ne a lokacin wani sauraron ra'ayoyin jama'a na kwana guda da kwamitin majalisar wakilai ya gudanar kan wasu ƙudurorin dokar fansho guda biyu a majalisar dokokin ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta buƙaci a cire jami'anta daga tsarin fansho na bai ɗaya, kamar yadda aka cire rundunar sojojin ƙasa da na ruwa da na sama da sauran wasu hukumomin tsaron ƙasar daga tsarin. Babban sifetan 'yan sandan Usman Alkali Baba, wanda DIG Sunusi Lemu ya wakilta, ya ce kamata ya yi a sanya jami'an 'yan sanda matsayi guda da sojojin da kuma jami'an hukumar tsaron farin kaya ta sirri wato DSS. Tun da dai dukkan ayyukansu ya ƙunshi ɗaukar kasadar rayuwa ne domin kare tsaron ƙasa da kuma tabbatar da bin doka da oda. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta ce za ta yi aiki da sauran masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar domin tabbatar da cewa an yi zaɓen gaskiya don samar da jajirtattun shugabanni da 'ya'yan jam'iyyar za su amince da su. Ƙungiyar gwamnonin ta faɗi haka ne a lokacin taron ta karo na biyu da ya gudana a Abuja. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kebbi, Abubakar Bagudu, ya faɗi haka a lokacin da yake yi wa 'yan jarida jawabi bayan taron wanda suka gudanar a sirrance. Najeriya ta samu nasara na kashi 99 wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa da suka hada da gina tituna da gadoji da samar da ruwa a shekarar 2021. Ministan kuɗi da kasafi Zainab Ahmed ta faɗi haka a lokacin wani taro da aka gudanar a Abuja domin haskaka nasarori da gwamnati mai ci ta samu a ɓangaren samar da ayyukan raya ƙasa. Shi ma ministan ayyuka da gidaje Babatunde Raji Fashola da ƙaramin ministan makamashi Godi Jide Aba sun bayyana irin nasarori da ma'aikatunsu suka samu da kuma ayyukan da ake gudanarwa a yanzu haka. Labarin na zo muku ne daga tashar Safalma TV Radio. Za a iya samun mu a shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Wasu dokoki sun kawo tsaiko ga ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na tsarin aikin kwastam ta yanar gizo domin bunƙasa hanyoyin karɓar haraji a Najeriya. Ma'aikatar kuɗi da kuma hukumar kwastam suka bayyana haka a lokacin wani taron sauraron ra'ayoyin jama'a na kwana guda da kwamitin haɗin gwiwa na kwastam da ma'aikatar kuɗi na majalisar wakilai suka gudanar a Abuja, kan buƙatar da ke akwai na warware takun saƙar da ke tsakanin Babban Bankin Najeriya CBN da kuma kamfanin Adani Mega System Limited. Majalisar Wakilan ta ce Najeriya na yin asarar kuɗi da suka kai dala miliyan 8 da miliyan 81 duk shekara. Kuɗin da ta ce sun isa a aiwatar da ayyukan da ke cikin kasafin kuɗin kowace shekara maimakon cin bashin da ƙasar ke yi. Gwamnatin jihar Katsina ta ba da tallafin kuɗi da kayan abinci ga waɗanda harin ta'addanci ya ritsa da su a ƙauyen Guga da ke ƙaramar hukumar Bakori. Kwamishinan kyautata rayuwar jama'a, matasa da wasanni na jihar, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami, ya ba da kayan tallafin ga waɗanda suka amfana da shi. Kwamishinan, wanda ya jajanta wa mutanen, ya ce tallafin na daga cikin alkawarin da gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya yi na tallafa masu a lokacin da ya ziyarci ƙauyen domin jajanta musu. Baya ga tallafin kuɗin, an kuma ba mutanen tallafin buhunan shinkafa da na hatsi.
Jagoran 'yan adawa a ƙasar Zimbabwe Nelson Chamisa ya jagoranci ɗimbin magoya bayansa a wani gangamin siyasarsa na farko tun bayan da ya kafa sabuwar jam'iyyarsa a makonnin baya, a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa, wanda tun farko cutar COVID-19 ta tilasta aka ɗage shi. A cikin watan Janairu ne dai Chamisa ya ɓalle daga babban jam'iyyar adawar ƙasar ta MDC tare da kafa tashi jam'iyyar mai suna Citizens Coalition for Change. Chamisa, wanda lauya ne kuma fasto mai shekara 44 a duniya, ya yi rashin nasara a zaɓen shekarar 2018 mai cike da sarƙaƙiya, inda shugaba Emmerson Mnangagwa ya kaɗa shi, kuma kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da ƙararsa ta ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Masu kallo da sauraron mu, ƙarshen labarin kenan, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.